Mashahur babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Idanuwansa akan kanta ya ce, don ubanki yaushe hakan ta faru? Me yasa baki sanar min ba har sai da yayi kwari ni zaki munafurta? Ya faɗa cikin wata mahaukaciyar tsawa. Zubewa ta yi a gurin tana kuka, hannunta dafa da hancinta da ke zubar da jini. Kaiwa yake yana kawa yana neman mafita. Amma gaskiya yarinyar nan ta shammace shi. Falo ya fita kamar wani zarar da ya dawo ɗakin, wayar shi ya ciro aljihun wandon da ke jikinsa. Ya fara kiran wani abokin shi mai suna Dr. Mansur, ya ce, "Dakta, ga nan zuwa hospital, za ka yi min wani aiki emergency." Wayar ya kashe, ya haure ta da kafar shi da ke sanye da wani mungun takalmi, ya ce, "Tashi don ubanki mu je a cire shi, ba na son shi. I hate it." Tana kuka ta ce, "Babu inda zan je a cire min ciki, ni ina son kayana." Ya zura hannu cikin aljihu, zuciyarsa na ta farfasa, ya ce, "Okay, me yake nufi kenan?" Shiru ta yayi, wani irin juyi a fusace sake haurinta da kafar shi. Wannan karon sai da ta kusa faɗuwa, ce, "Zaki tashi mu je ko kuma sai na raunata ki a gurin nan? Ni zan zubar da cikin da kaina yanzu yanzu." Ta ce, "Khalid, ko kashe ni zaka yi ba zan bari ka zubar min da ciki ba, saboda ban sani ba ko shi kadai zan haifa a duniya, saboda haka duk abin da zaka yi sai dai ka yi." Tana kuka take magana. Okay, abin da yake faɗa kenan. Yana ɗaga hannu, bakinsa na rawa, ya ce, "Na fahimta, yanzu kina so in zubar miki da shi ne da kaina ko? Okay." Ya fara cire belt ɗin jikinsa da sauri, ta yunkura za ta gudu, kafafuwan ta ya kwarɓo ta faɗi gurin. Allah ya kiyaye bata faɗi kan cikin ba. Dukan ta ya shiga yana faɗin, "Da ke da bebin da ke cikin ki sai na kashe ku. Ni zaki raina wa hankali? Ni zaki raina? Ki ɗauki ciki har yayi kwari ban sani ba, zaki ci ubanki." Dukan ta yake ta ko ina tana karewa haɗe da roƙon shi ya haƙuri ko a jikinsa. A lokacin idan aka kira shi da mahaukaci ba a yi kuskure ba, dan baya cikin hayyacinsa. Lafta mata belt ɗin yake yana faɗin, "Na tsane ki, sai na saboda ki." Wani irin wawan hauri ya kai mata kan cikin, ta kwala ƙara take ta some a gurin, jini ya fara zuba yana bin tile ɗin ɗakin. Ganin bata motsi kuma jini na zuba, ya mayar da belt ɗin jikin shi a fusace ya fita daga gidan. Yana ƙoƙarin shiga motar shi Hajiya Zainab da Nasirin suka fito, da alama ta kawo yar ta ziyara ne. Ko kallon su bai yi ba balle ya gaishe da Hajiya Zainab ɗin, ya figi mota ya bar gidan cikin tsananin ɓacin rai da damuwa. Hajiya Zainab ta ce, "Anya wannan yaron yana da kirki ko?" Nasirin ta ce, "Mami, babu lafiya, baki ga inda ya fito ba ne cikin ɓacin rai da damuwa." Hajiya Zainab ɗin ta ce, "Mu je dai yau ki kai ni in sake ganin yarinyar nan." Nasirin ta ce, "Mami, ki yi tafiyar ki dan Allah, wallahi bana ƙaunar abin da zai haɗa ni da ita." Murmushi ta yi ta ce, "Mu je dai mu gani, tunda ya fito da ɓacin rai tabbas akwai abin da ya faru." Suka nufi part ɗin Hanifa, sallama suke yi shiru, kai tsaye suka nufi bedroom ɗinta. Abin da suka gani yayi matuƙar ba su tsoro. Da sauri Hajiya Zainab ta yi kan Hanifa tana faɗin, "Inna lillahi." Nasirin ta ce, "Mami, kar ki taɓa, wallahi idan mutuwa ta yi aka zo bincike aka ga hannunki kenan ta shafe ki, zo mu je kawai." A tsorace suka fita daga ɗakin Nasirin, ko a jikinta addu'a ma take Allah ya sa Hanifar ta mutu su huta. Hajiya Zainab ta shiga mota tana mamakin al'amarin, tabbas dukan ta Khalid ta yi, ga jini na zuba da akwai matsala sosai. Ga ciki ta gani jikin yarinyar, wata zuciyar ta ce ko ta je ta sanar da kawarta abin da yake faruwa, domin da yarinyar duk irin ƙiyayyar da suke mata bai kamata su bari ya kashe ta ba. Kai tsaye ta nufi gidan su Khalid ɗin. Mami ta ganta da damuwa ta ce, "Da alama dai kina cikin damuwa." Hajiya Zainab ta zauna kan kujerar tana faɗin, "Wallahi kuwa." Nan ta warware mata abin da ke faruwa. Mami ko a jikinta ta ce, "Duk abin da ya yi mata daidai ne, ko kin manta ne? Dama na ce miki ba na son haɗa iri da yarinyar, wallahi idan cikin ya zube zan fi kowa jin daɗin hakan." Hajiya Zainab ta ce, "To Allah ya sauke, dama ba na son wani matsalar ta afku ne, yarinyar tana cikin gidan, kin ga dole sunan ta zai fito." Mami ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Nusu nake ma wahala ta sa yarinyar ta gudu da kafafuwanta." Hajiya Zainab ta mige tana faɗin, "Yamma ta yi, ni kam na tafi, Allah ya kyauta." Mami ta raka take sai da ta shiga motar ta ta fita daga gidan, sannan ta koma ciki tana addu'ar Allah ya sa cikin ya zube kowa ya huta. Tare suka shigo da Dr. Mansur, ya tsaya kanta hannunsa zuba cikin aljihun wandon da ke jikinsa. Fuskarsa babu rahama ko kaɗan. Dr. Mansur ya yi tsugunna gaban Hanifa da ta yi dogon suma cikin damuwa. Dakta ya kalli Khalid ɗin ya ce, "Guy, ban ji daɗi ba wallahi, me yasa baka bari an yi komai cikin sauƙi da natsuwa ba? Ka duba ga irin jinin da ke zuba jikin yarinyar nan, tana ƙarancin shekaru da gani kuma babu wadataccen jini a jikinta. Duk inda mace take ina tausayinta saboda ita ta kawo ni duniya. Mata suna da rauni akan mu, gaskiya na tausaya mata." A fusace ya ce, "Ka ga Mansur, za ka yi aikin ka ko tausayi za ka tsaya nuna min? Idan ba za ka yi ba zan ɗauko wani ya zo." Mansur ya gyaɗa kansa yana jin takaicin yadda Khalid ɗin ya gwada rashin tausayinsa kan yarinyar.
Taimakon gaggawa ya fara yi mata, jinin da ke zuba jikinta ya fara tsayawa. Kafin ta farfaɗo numfashinta na fita sama sama. Dakta ya ce, ta dawo, mu bari zuwa anjima za mu je can hospital domin duba shin cikin ya zube ko kuma yana nan. Ya ce, ka ga dakta, yau yau nake so a fitar da cikin nan, ko nawa ne zan bayar, bana buƙatar zaman cikin nan jikinta. Dr. Mansur ya ce, normal ne, ka kwantar da hankalinka, zan yi ƙoƙarin kan hakan. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai tsirawa fuskar ta ido, wani irin tsanar ta yake ji cikin zuciyarsa. Babu shakka ta shammace shi. Kusan awar su guda suna tattauna maganar. Ta buɗe idonta tana kallon ɗakin na juyawa da ita. Zumbur ta miƙe tana shafa cikinta. Duk ta yi saurin zuwa wurin ta. Khalid ɗin ma zuwa yi. Ta fasa kara tana nuna shi tare da faɗin, ka taimaka min, zai kashe ni da duka, wai sai ya zubar min da cikina. Wayyo Allah na, na shiga uku na, wayyo Allah na, ka taimake ni ka kawo min ɗauke, Allah ka shiga cikin lamurana. Tana kuka take faɗin maganar, maƙogaranta ya bushe kamas. Dakta ya ji wani irin tausayinta ya lulluɓe shi, tabbas yarinyar na buƙatar taimako kuma zai taimake ta ko ta halin kaka ne. Ki kwantar da hankalin ki, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Khalid din ya ce, kaga Dr. Mansur, me abin yi yanzu? Ni fa bana son bata lokaci a banza. Dr. Mansur ya ce, za mu je hospital ne. Hanifa ta yi yunkurin miƙewa, take ta yanke jiki ta fada cikin jinin da ya bata ɗakin. Dakta ya ce, maza ka ɗauke ta, babu jini a jikinta a halin yanzu, tana iya shiga cikin muguwar matsala. Khalid ya cicciɓe ta suka fita da sauri. Dakta ɗin ya buɗe masa mota ya shiga. Dakta ya zauna mazaunin direba ya ja motar suka fita. Duk akan idon Nasirin ta saki labulen tana jin tsaki a fili ta ce, Allah ya sa ta mutu kowa ma ya huta. Jini aka sanya wa Hanifa leda uku, Khalid sai kaiwa yake yana kawowa. Duk ya rasa abin da ke damun shiga shi. Dr. Mansur din ya ki ya yi masa kyakkyawar magana. Shi fa yanzu babban abin da ke damunsa shine ya ga babu wannan cikin na jikinta. In ya so ko me ma sai a yi shi kuwa. Dr. Mansur duk ba ta wannan yake ba, ta lafiyar Hanifar yake ciki. Tunda ya kai matakin watanni 5 ba zai iya zubar da shi ba. Allah ya riga ya fara fidda halittar shi, ko da ya yi mata scanning ma ya ga cikin na nan. Yanda yake zubar jinin ne ya sanya bakin mahaifarta ya buɗe, amma hakan ba zai kawo matsala ba insha Allah. Yana zaune a reception ya rufe fuskarsa da tafin hannunsa. Dakta ya dafa kafaɗin shi ya buɗe fuskarsa da take a haɗe kamar wanda aka aiko da mala'ikan ɗaukar rai. Ya miƙe tsaye da sauri. Dr. Mansur ya ce, Khalid, ina son mu yi magana da kai ta fahimta. Ya ce, wace irin magana ce? Kawai ka faɗa min ka yi aikin da na sa ka ko kuwa. Dr. Mansur ya ce, na yi, mu je ofis na yi maka bayani. Ajiyar zuciya ya sauke ya bi bayan shi zuwa ofis ɗin. Dr. Mansur ya zauna kan kujerar shi da damuwa a tattare da shi, nuna wa Khalid ɗin wurin zama yana faɗin, bismillah, ka zauna in yi maka bayanin komai. Kamar ba zai zauna ba sai kuma ya zauna yana ɓata fuskar sai ce, ina jin ka, bana son ka faɗa min maganar da za ta sake fusata ni. Shin ka zubar da cikin nan ko kuwa? Dakta ya kalle shi yana mamaki yadda abokin nasa ya koma mara imani da tsoron Allah. Ajiyar zuciya ya sauke ya cire farin gilashin da ke idon sai ya ce, abokina, ka tsaya ka fahimci maganar da nake son faɗa maka. A gaskiya wannan cikin da ke jikin matarka idan aka ce dole sai an zubar da shi to babu shakka za ka iya rasa matarka, domin ni gaskiya tunda nake wannan aikin ban taɓa gwada aikin fitar da ciki irin nata ba. Shawarar da zan baka ita ce kawai ka haƙura ka bar cikin nan, bayan ta haihu sai ka canza fulanin, amma yanzu gaskiya akwai matsala. Katse shi ta hanyar dukan tebur ɗin da ke gaban shi muke a zafafa yana nuna shi da yatsa ya ce, kana nufin baka yi min aikin da na sanya ka ba? Ka ɓata min lokaci a banza da wafi. Duk ta yi miƙe yana faɗin, calm down my friend. Mu bi komai cikin sauƙi, ni ina duba abin da zai je ya dawo ne. Ya kalle shi da jajayen idanuwan shi wanda suka koma kamar gauta saboda ɓacin rai. Gida kansa ya fita daga ofis ɗin a fusace. Ɗakin da Hanifar take kwance na fa yana shiga ya fara fusga ledar jinin da ake ƙara masa. Dakta ya shigo da sauri yana hana shi, ture shi yayi ya kusa faɗuwa yana faɗin, baka da abin da zaka ce min malam. Dakta ya ce, ka yi wa girman Allah ka tausaya wa yarinyar, ka duba halin da take ciki, ka bari ta haihu, in ya so sai ka tsara rayuwarka. Wannan dai ka bar shi ya zo duniya. Ina huce ce, Dakta Mansur, ka rabu da ni, wannan bebin sai na kashe shi saboda bana ra'ayinsa yanzu, saboda haka ka ƙyale ni na yi abin da na yi niyya. Dakta ya bi shi yana ƙoƙarin hana shi abin da yake son ya ce, dan girman Allah ka tsaya ka saurare ni. Ni ina son ka yi komai cikin natsuwa saboda ina guje maka aikin da na sani. Wata ranar da bata da amfani, kada ka aikata son zuciya ka zo kana nadama. Khalid, duniya fa ba tabbata bace. Kan sai dafe yana kallon dakta din ya ce, Dakta Mansur, yanzu me kake so na yi kan lamarin nan wai? Ni ne uban abin da ke wannan cikin, ya faɗa yana nuna cikin Hanifar da ke kwance bata san inda take ba. Ya ci gaba da cewa, na ce ba na so, kai ka tsaya kana min wani kabli da ba'adi. Ni fa ba zan yarda da kowane tsari naka ba. Dakta ya ce, kai ka ce baka so, to ni ina so idan ta haihu ka bani, wallahi zan riƙe maka shi da amana. Wani irin kallo ya watsa masa ya ce, kar ka sa ran zaka raina abin da za ta haifa. Zan yanke shawara akan yarinyar tunda dai ka kafe kai da fata ka hana zubar da cikin, to ni na san abin da zan yi. Dakta ya ce, ko me za ka yi ka sanya tunani da hangen nesa a ciki, kar ka aikata aikin da na sani.
Kafadar shi ya ɗaga alamun maganar dakta ɗin bata ratsa shi ba, ya sa kai ya fita daga ɗakin yana shawarar irin hukuncin da zai yanke kan yarinyar. Dakta ya sauke ajiyar zuciya yana kallon fuskar Hanifa, tausayinta yake ji haka kawai baiwar Allah su ya rufe mata ido ta jefa rayuwarta cikin matsala. Dole za ta zauna a asibitin sai ya ci gaba da kulawa da lafiyarta domin bai yarda da abin da Khalid ɗin ya ce ba. Yana ganin idan ya bata sallama da wuri Khalid ɗin zai aiwatar da ƙudurinsa kanta. Ba shi da damuwa da ita halin yanzu, idan ma dakta ɗin zai ɗauke ta ya kai ta gidansa don kula da damuwarsa ba damuwarsa ba ce. Dr. Mansur ya dinga mamakin bakin hali irin na Khalid ɗin. Ai mutum da zuciya kamar ta Fir'auna, shi sanin da ya yi masa mutum ne mai sauƙi kai gami da sanyin hali, yanayin muryar shi sanyi sanyi, mutum ya ji sai ya ɗauka shi ɗin mutumin arziki ne. Rayuwa kenan. Haka Hanifa ta zauna asibiti, dakta na kula da ita. Duk wani abin buƙata akwai, Dr. Mansur yana kula da ita sosai da sosai. Hanifa kam kullum cikin kuka take tana roƙonsa da ya kai ta gurin iyayenta. Dakta sai dai ya rarrashe ta kawai. Yau ma ya shigo ɗakin da take ya ganta tana kuka ya ce, Hanifa, wannan kukan naki zai iya jawo miki matsala, don Allah ki kwantar da hankalinki. Idan kuma Khalid kike so ya zo, bari na kira shi a waya. Girgiza kai ta yi ta ce, kar ka kira shi, ba shi nake so ba, na so nake ka kai ni garin mu, ba na son zama a wannan garin, na tsane shi. Dakta ya ce ki yi haƙuri ki ƙara warwarewa, insha Allah zan kai ki gurin iyayenki. Ta ce ka kira min yayi Abubakar a wayarka. Dakta ya ce idan wannan ne baki da matsala. Wayar sai ya fito da ita ya fara kiran layin Abubakar. Abubakar ya ɗaga wayar yana faɗin, ya aka yi ne dakta? Dakta Mansur ya ce Hanifa ke son magana da kai. Abubakar ya cika da mamakin jin abin da dakta ɗin ya ce, wai Hanifa ke son magana da shi. Ya ce kana nufin matar Khalid? Dakta ya ce ƙwarai kuwa, akwai matsala. Idan da hali ka zo asibitin, ina son ganin ka. Abubakar ya ce oke, babu damuwa, ga nan zuwa yanzu insha Allah. Amma abin mamakin yanzu yanzu muka rabu da Khalid ɗin amma bai ce min komai ba. Dr. Mansur ya ce i ba wani abun ba ne, kai dai sai ka zo din. Kashe wayar suka yi, Abubakar ya ƙara gudu cikin sabuwar motar shi kai tsaye hospital ɗin ya nufa. Kwata-kwata hankalinsa ya ƙi kwanciya da jin abin da dakta ɗin ya ce. Tun ranar da suka yi sa'in sa da Khalid akan yarinyar bai sake yi masa magana ba saboda baya son wani zargi ya shiga tsakaninsu a rayuwa. Babu abin da zai ce Khalid sai dai addu'a, yanzu zai ce ta dalilin sai yake ci yake sha. Tunda suka dawo daga America kowa ya kama gaban shi, mafsan birni ya sanya a gaba da bariki, baya yini a unguwa sai dare yake shigowa, sosai yake fataka da kuɗi. Shi kan business ya fara alhamdulillah, kuma Allah ya sanya masa albarka, shaguna ya buɗe kasuwar kwari. Ya zuba yara suke harkar shaddodi. Yanzu Abubakar ya nutsu gaskiya ba kamar da ba, suturan sama duk daga yaduka sai shaddodi, ba sosai yake sanya ƙananun kaya ba. Abotarsa da Khalid na nan, amma tun da sanda ya nuna masa baya ƙaunar ya dinga shiga lamarinsa da Hanifa ya daina. Cike da damuwa ya tura ɗakin ya shiga, inda ya ga Hanifa ya ɗaga masa hankali. Ya kalli Dr. Mansur yana faɗin, Dakta, me ya samu yarinyar mutane? Hanifa ta fashe da kuka tana faɗin, yaya Abubakar, rayuwa ta na cikin matsala, ina cikin nadama da tashin hankali. Kai wani abu akai, Khalid yana nema ya kashe ni da raina. Yaya Abubakar, na tsine shi, na yi da na sanin son shi da nake yi. Nayi da na sani, na yi da na sanin abin da na yi. Ta karasa maganar tana gurshen kuka. Dakta ya ji hannun Abubakar din suka fita daga ɗakin. Jiki a sanye Abubakar ya zauna kan kujera ya cire hular kanshi yana goge gumin goshinsa ya ce, Dakta, wai me yake faruwa da rayuwar yarinyar nan? Wallahi hankali na ya tashi matuƙa. Na yi nadamar haɗa wannan aure. Dakta ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Abubakar ya ce gaskiya Dakta Mansur, Khalid ba ƙaramin azzaluman mutum ba ne. Wallahi ban taɓa tsammanin zai yi wa yarinyar nan haka ba. Cin amana ƙiri-ƙiri, yarinyar da ta sadaukar da farin cikin ta da na iyayenta a kansa ita yake wa wannan sakayyar. Wallahi tallahi ban taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Duba da yadda ya damu da shiga halin ƙaƙanika lokacin da suka bar gari, amma shine zai saka mata da wannan abun. Dakta ya ce wallahi ni ma na yi mamaki, gaskiya zaluncin ya yi yawa. Fi sabilillahi ba a haihuwa aka haife shi da zai dinga dukanta da cik. Kafin dakta ya karasa maganar shi Khalid ya bayyana cikin ofis din, hannayensa sauke cikin aljihun wandonsa, jikinsa duk irin tattaunar da suke a kansa gami da faɗar aiban shi duk ya ji komai. Wani irin kishi ne yake murɗa masa kamar ya mutu. Wato Abubakar ashe da abokin ƙwarai ba ne. Ya zauna gaban dakta yana warware masa abin da bai san da shi ba. Dukkanin su ya ji yana yi musu wata irin tsana mara misali. Zargin su ya darsa a zuciyarsu, kallon su yake da jajayen idon su wanda suka cike da tsantsar bacin rai. Ya ce duk irin maganganun da kuke a kaina na ji. Shiru yayi kansa a sunkuye kafin ya ɗago kanshi ya kalle su. Yana wani irin huci ya nuna Abubakar da hannu ya ce kai ko dakta ɗin wani sai ya aure ta. Na sake ta, idan kun cika manyan maciya amana yau an ga an ɗaura aure da ɗaya daga cikin ku. Yana gama maganar shi ya fusgi biro daga jikin dakta ya yayi memo ya fara rubutu kamar haka. Ni Khalid Tijjani na saki matata Hanifa. Takarda ya ci kwaikwayo ya jefa wa Abubakar ita a fuska. Ya fita daga ofis ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine abin da suka faɗa suna bin shi da kallon mamaki har ya fice daga ofis ɗin. Abubakar ya goge gumin da yake karyo masa yana kallon dakta da yayi suman zaune, bakinsa na kirma, ya ce, "Abubakar, anya ga nan turawa ba su lalata shi da shaye-shaye ba?" Abubakar ya ce, "Ka san Allah Mansur, babu wani shaye-shaye da yake, kawai tsabar iskanci ne yake damunsa da rashin mutunci. Amma me yarinyar nan ta yi masa da zafi da zai saka mata da wannan hukuncin?" Dakta ya ce, "Gaskiya Khalid ya bani mamaki matuƙa. Duk a maganganunsa na fahimci akwai kishi a ciki, yana zargin mu ne musamman kai," ya faɗa yana nuna Abubakar ɗin da hannu. Abubakar ya ce, "Kar ka damu da ni, ba tun yau ba na gane yana da wata manufa a kaina. Ka bari kawai gai, ni zan bashi mamaki. Wallahi tallahi dama kawai na yi masa kawaici ne kan yarinyar, tun farko ni nake son ta na bar masa. Tabbas zai yi mamakin abin da zai biyo baya." Dr. Mansur ya ce, "Ba sai ka faɗa ba, dole ne zai yi nadama kan abin da ya yi. Allah ya kyauta kawai." Abubakar ya ce, "Ka ci gaba da kula da ita cikin asibitin nan, komai ake buƙata ka yi min magana, zan sanar da mahaifiyata halin da ake ciki insha Allah." Khalid ko kai tsaye family house ɗin sai nufa ya tarar da 'yan uwansa duk sun zo sun kawo wa mami ziyara. Sai hira suke ci cike da nishaɗi. Zuciyarsa na ta farfasa, ya zauna kan kujerar yana matsa goshinsa. Duk suka kalle shi da yanayin damuwa. Kalisa ta ce, "Buras, yaya ne ka shigo babu magana? Da akwai damuwa ne?" Share ta yi. Mami ta ce, "Raba da shi, kullum magana ɗaya, wancan yarinyar ce ta sanya shi a gaba da damuwa." Kalisa ta ce, "Mami, wace ce?" Kafin mami ɗin ta ce komai ya ɗago kansa yana kallon sai ya kalli mami ɗin ya ce, "Mami, na sake ta." Mami ta yi saurin faɗin, "Wa ka saki, my son?" Ajiyar zuciya ya sauke mai zafi, ya ciza lips ɗin kana ya ce, "Mami, wai ni yarinyar nan za ta munafurta? Tana ɗauke da ciki na har na wata 5 ban sani ba, saboda ta raina min hankali, don ubanta kowa ya faɗa mata yanzu zan haihu oho." Mami ta fahimci inda maganar ta dosa, sai ta yi shiru tana kallon Kalisa da ke ta faman faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid, kana da hankali ko shin ba a haihuwa aka haife ka? Matar ka na da ciki ka sake ta, wannan wani irin takaidi ne? Wallahi tallahi ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Yarinyar da ta sadaukar maka da farin cikin ta ita ka yi wa wannan sakayyar kai, amma wallahi tallahi ka ji kunya. A hasala ya ce, "Kin ga babu ruwanki, dan Allah ke kike zaune da ita ko ni? Zaki wani dame ni da wa'azinki, bana so, na ce bana son haihuwa yanzu, dole ne?" Cikin faɗa da ɓacin rai ta ce, "Dole in faɗa maka gaskiya domin shine zaman tare. Wannan abin da ka aikata bai dace ba, kuma ka shiga hurumin Ubangiji. Har kana da wani lokaci wanda ka ware domin ka haihu, wato Allah kake tsarawa abin da yayi niyya kenan. Wallahi Khalid, ƙarancin ilimin addini na damun ka." Ai kuwa faɗar haka da ta yi sai ya miƙe, sai a fusace ya fara zazzaba mata ruwan rashin mutunci kamar zai doke ta. Cikin wannan halin Alhaji Tijjani ya shigo ya same su. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.